Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Akan Idona na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. A Kaduna tun wayewar gari dangi suka cika gidan Safiya ana ta yi wa mama jaje. Mama ta rame ta je mai ko abinci sai an yi da gaske take iya kaiwa bakinta. A kwana 2 da bacewar Safiyan ya zame mata tamkar kwana 1000 na bakin ciki. Ta gama sarewa cewar Safiyan da wuya in yana raye. Addu'a kuwa yin ta ake daga mutane har zuwa masallatai ana ta faɗar bacewarsa ana yi mishi addu'a. Tun jiya Hadiza kanwarsa ta zo gidan ana ta kwana, a nan ta kwana da yaranta. Haka ma yayarsa da ke can Kubau a safiyar yau ta zo suna zaune jungun-jungun gwanin ban tausayi. A ɓangaren Aliyu ma duk suna zaune a waje kan dakali da sauran abokansu. Tun jiya suka kafa wannan dandali babu wanda ya tafi gun sana'arsa. Sallah kaɗai ke tada su. Abinci ma daga nan cikin gidan Safiyan ake aiko musu da shi. Matasan unguwa suna da matuƙar haɗin kai sosai. Duk abin da ya samu ɗan cikin unguwar tamkar ya samu ɗaya ne. Bayan minti 35 wanda ya kama a ƙarfe 12 da kwata daidai lokacin da motar Safiyan ta kutso cikin layin. Yana hango ƙofar gidansu ya ga mutane sosai, sai ya ji gabansa ya faɗi. Ya san dai ba lafiya ba, tunaninsa ya bashi mutuwa aka yi. Yana hango Aliyu ya gane ramarsa don ya yi zuru-zuru. Suna isa daidai gidansu ya ce wa direba ya fakin sun iso. Ba musu ya daidaita motar ya tsaya, gaba ɗaya mutanen da ke gun suka zuba motar ido don ganin wanda zai fito daga ciki. Da yake motar tinted ce kuma Safiyan yana kallon su ta ciki, zuciyarsa ta gama tsinkewa. Kafafuwansa sun yi mishi nauyi, yana tsoro ya fito ya ji mummunan labari. A haka dai ya karanta inna lillahi a ransa. Shi dai direba yana kallon su ta miro bai ce masa uffan ba. Haka Safiyan ya ta maza ya buɗe motar sannan ya zuro kafarsa ya fito. Ai bai gama tsayawa akan kafarsa ba Aliyu ya rugo a guje ya zo ya rungume shi. Ai sai matasan ƙofar gida suka shiga ihu da murna, wanda hakan ya jawo hankulan mutanen cikin gidan. Wasu suka leko suna cin karo da Sufiyan suka koma cikin gidan a guje don isar musu da kyakkyawan labari. Kankace kwabo sai ga su mama a waje lokacin Safiyan yana gaisa da abokansa tare da tambayarsa ina ya shiga. Sai dai ya kasa ba su amsa, yana murmushi ya hango mama ya isa gare ta da sauri bai tsaya wata wata ba ya rungume ta dan farin ciki saboda zuciyarsa ta gama tsinkewa cewar ko ita ce ta rasu. Mama sai ta fashe da kukan murna tana cewa Safiyan, ina ka shiga haka kwana 2 babu labari, duk ka tayar mana da hankali. Safiyan ya sake ta yana kallon ta tare da yi mata murmushi. Mama, wai taron me haka? Shi ma ya mayar mata da tambaya cike da zakuwar son jin amsa. Taron alhinin rashin kamana. Wai hatsari kai ne na ga jikinka da ciwo? Ta faɗa tana goge ƙwalla. Mutane dai duk sun zagaye kowa yana kallon ta cike da sha'awa. Hakikar soyayyar uwa da ɗa abu ne mai matuƙar girma wanda baki ba zai iya fasaltawa ba. Halitta ce daga tsatson zuciya wanda Ubangiji ya dasa shi yasa duk wanda ya wulaƙanta iyayensa to tabbacin hakika ba zai taɓa yin albarka ba. Hadiza ce ta katse su da cewa mama dai yanzu sai hankalinki ya kwanta tunda ya dawo. Mu shiga gida mu yi murna a can. Kafin nan mama ku gaida direba ɗin da ya kawo ni sai ku shiga gida. Zan biyo bayan ku in na sallame shi. Haka mama ta je suka gaisa da direba ta mishi godiya sannan suka koma cikin gidan. Safiyan ya mishi godiya sosai suka yi sallama ya kwashe kayansa direba ya wuce. Safiyan ya dawo wajen abokansa ya ce musu yana zuwa sannan ya shiga gida. Cikin ɗakin mama ya shiga ya samu guri ya zauna nan ya gaisa da mutane. Suna yi masa jaje tare da yi masa yajigi. Ganinsa ya tabbatar musu da hatsari yayi. Na aka kawo masa ruwa da abinci. Ruwan kawai ya sha miƙe yana cewa zai je masallaci ya dawo dan an yi kiran sallah azhar. Haka ya dawo wajen abokansa suka rankaya zuwa masallaci. A Kano Road Safety da 'yan sanda sun ɗauko wata mota suka janye motocin da aka yi hatsarin da su suka sanya a gefen hanya suka kwashe duk wasu abu na amfanin suka rufe motocin suka nufi asibitin da aka sanar da su cewa nan aka kai wanda suka yi hatsarin. Asibitin Murtala aka kai su Saifu duk aka kai su Saifu duk aka shiga da su emergency. Ɗayan da suka yi arangama da shi yana cikin hayyacinsa, dressing aka yi aka ɗinke ciwukan da ya ji. Aka rubuta mishi magani aka kai shi ɗakin majinyata don ya huta. Aka sanya mishi ruwa domin ya samu bacci. Sai kuma Saifu da shi ma an samu kansa ya farfaɗo sai dai baya cikin hayyacinsa.
Allurar bacci suka yi masa don ya samu ya huta sosai, yanda in ya farfaɗo komai nashi zai yi daidai. Suka yi masa dressing ɗin ciwukan da ya ji, sannan suka kai shi ɗakin masu jinya, shi ma aka sanya mishi ruwa. Ɓangaren Aisha kuwa bata samu ciwuka a jikinta ba sai internal injury, wanda shine ya haifar mata da jijjiga. Jini yana fita ta hancinta, sannan ta yi ɓarin cikin da ke jikinta. Jini ya ƙi tsayawa sai da aka yi mata wankin ciki. Duk bata san inda kanta yake ba. A wannan lokacin ana buƙatar jini da gaggawa wanda za a ƙara mata. Likitan da ke tsaye a kanta ya fito yana sharce gumi, ya tambayi wanda suka kawo su. Mai motar Mubina shi kaɗai ne ya tsaya don ƙarasa aikin ladansa, sai road safety da 'yan sanda wanda suka same shi a gurin. Duk suka matsa likitan ya tabbatar musu da abin da ake ciki. Nan ya ce musu ana buƙatar jini wanda za a ƙara mata. Ya kamata a tuntuɓi wani ɗan uwansu a ji. In an samu a ƙara mata, in kuma ba a samu ba za a saya mata na siyarwa. Nan take wannan mai motar ya ce, idan nawa zai yi a ɗiba sai a sa mata. Wani ɗan sanda ya ce, ka tabbatar a ɗiba? I, na amince domin duk taimakon musulunci ne. To shikenan, yanzu biyo ni mu je a gwada sai a gani. Cewar likita, ba musu ya bi bayansa zuwa lab ɗin asibitin don a yi gwajin. Tun zuwan road safety ɗin suke ta ƙoƙarin yadda za su yi su cire wayoyin Saifu da na Aisha a key don su kira wani a 'yan uwansu su faɗa mishi halin da suke ciki. Amma ina, lamarin ya ci tura. Ɗaya mutumin da yake shi yana cikin hayyacinsa sun samu ya cire wayar a key sun kira 'yan uwansa wanda yanzu haka suna kan hanyar zuwa. Sun gama yanke shawarar nan da wani lokaci in babu wanda ya farka za su shiga cikin gari su je wajen masu gyaran waya a yi musu dabarar da wayar za ta fita a key sai su kira danginsu. In kuma lokacin wani nasu ya kira to shikenan. Cikin ƙanƙanin lokaci aka gwada jinin su Aisha, nata O plus ne, haka shi ma na wannan bawan Allah mai suna Tanimu shi ma O plus ne aka samu. Sannan an yi mishi gwajin ciwukan an tabbatar da lafiyar shi ƙalau. Aka ɗibi leda ɗaya a jininsa aka je aka saka wa Aisha. Gidan Alhaji Nasir, Mami tun tafiyar Saifu ta kasa samun sukuni sai yawan faɗuwar gaba take yi. Bata alakanta hakan da komai ba face sheɗan ne, sai kawai ta addu'a a zuciyarta. Yanzu ma zaune take a falo sai su Saifu suka faɗo mata a rai. Ta ɗaga kai ta kalli agogon da ke manne a bangon ɗakin ta, ƙarfe 2:10 na rana. Ta kwala wa Shukura kira, ta amsa tare da fitowa daga ɗakinta tana cewa, "Mami, gani. Da komin waya ta ni kira Saifu na ji, dan na san zuwa yanzu sun isa ko kuma suna gab da isa." Da to ta wuce zuwa ɗakin Mami ta ɗauko wayar ta kawo mata. Mami ta shiga wajen kiran lambobin. Ta danna ta Saifu ta soma kira, wayar tana hannun ɗan sanda ya ji ƙara da sauri ya duba ya ga an sanya Mami na. Ya ɗauka ya kara a kunne da sallama. Mami ta ɗan cire wayarta a kunne ta ƙara duba don ta tabbatar Saifu ta kirawo saboda ta ji ba muryarsa ba ce. Ta amsa sallamar tana cewa, "Saifu, kun isa kuwa?" "Hajiya, ba mai wayar ba ne, ko zan san da wa nake magana?" Gaban Mami ne ya buga, ta haɗiye wani yawu mai ɗaci. Ta sauke ɓoyayya ajiyar zuciya don gaba ɗaya zuciyarta ta gama bata ko kidnappers ne. Cikin sarƙewar murya ta ce, "Ni ce mahaifiyar mai wayar." "Madalla Hajiya, gaskiya mai wayar nan sun samu hatsari a hanya tun ɗazun. In ba damuwa ku zo asibitin Murtala." A zabure Mami ta miƙe cikin firgici tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Wayar ce ta subuce a hannunta ta faɗi ƙasa ta kasa kwakwaran motsi sai hawayen da ke zarya a fuskarta. Ƙarar saukar wayar Mami a ƙasa shine ya fito da Shukura daga ɗaki. Ganin Mami haka ya sa ta yi saurin zuwa wajenta tana cewa, "Mami, lafiya?" Ganin tana kuka ya sa ta kamo hannun Mami ta shiga jijjigawa, amma shiru ta kasa magana sai ma zama da ta yi dabar akan kujera. Tana mai rintse idonta saboda yajin da ta ji suna yi mata. "Dan Allah Mami, ki ce wani abu, me yake faruwa ne?" Shukura ta faɗa tana sheshshekar kuka. "Kira min abbanku." Abinda Mami ta iya faɗa kenan, ba musu Shukura ta kira shi a wayarta ta miƙa wa Mami. Mami ta amsa daidai lokacin da ya ɗauka, ta kara a kunne ta ce masa cikin mutuwar jiki, "Ka je asibitin Murtala, sai sun yi asibiti, ni ma yanzu zan wuce, sai ka kira Alhaji Maina ka sanar mishi." Tana gama faɗar haka bata jira amsarsa ba ta kashe kiran. Wani irin kuka Shukura ta ɓarke da shi har da majina. "Mun shiga uku Mami, yaya Saifin mu da Anta Aisha? Allah ya sa abun bai yi tsanani ba." Alhaji Nasir ya shiga cikin tashin hankali. Bai taɓa zaton abin zai zo haka ba, tunaninsa Allah ya kare masa Saifu. Baya fatan wani abin ya same shi.
Aka ce so so ne, amma son kai yafi. Duk da ita ma Aisha bai san hukuncin da suka yanke mata ba, amma bai ji wani damuwa akan ta ba kamar nasa ɗan. Dan ya ga ƙoƙarin Alhaji Maina da ya iya amincewa da zancen malam, inda shi ne bai jin zai iya sadaukar da ko da ɗaɗe ne a cikin 'ya'yansa haka. Haka ya miƙe jiki a sanye ya fito ya samu Musti a wajen kamfanin ya shaida masa. Shi ma duk ya ruɗe, hankalinsa ya tashi, haka suka shiga mota suka wuce asibiti. A hanya Abba ya kira Alhaji Maina ya shaida masa. Duk da yana muradin arzikinsa ya dawo, sai da ya ji tashin hankali, bai taɓa zaton zai damu ba akan lamarin. Amma da yake jini jini ne, Aisha tsatsansa ce, dole ya ji wannan yanayin. Amma haka ya dake a zuciyarsa domin abin da yake muradi ya fi ta muhimmanci a gunsa. Ya kira Mujahid ya shaida masa, shi ma dai tsananin damuwar ya shiga. Dole ya bar wajen aikinsa ya dawo gida ya faɗa wa su Ummi. Abin ya girgiza sosai dan faɗin tashin hankalin da suke ciki ba zai misaltu ba, haka suka ɗunguma gaba ɗaya zuwa asibiti. Kankace meye labarin accident ɗin ya zaga dangi. Cikin kankanin lokaci duk sun hallara a asibitin, suna zaune jungun-jungun a bakin ɗakunan da Saifu ke ciki. An hana kowa shiga saboda ba a son hayaniya. Masu kuka na yi, masu yin na zuci duk suna yi. Alhaji Tahir shi ma ya zo tare da iyalansa, ita ma ta samu sauƙi sosai, sai dai ƙarfin jikin ne da sauƙi sai a hankali. Salma ma ta biyo su tana tare da Amina da Shukura, dama ƙawaye ne. Ɓangaren Tanimu direba yana kwance, an bashi gado domin ya huta. An siyo mishi 'ya'yan itatuwa. Gaba ɗayan family ɗin sun je sun gaida shi tare da yi mishi godiya akan taimakon da ya musu. Abba suka bashi kuɗi ya ƙi karɓa. Ya tabbatar musu shi dan Allah ya musu. Suka ƙara yi mishi godiya, likita ya sallame shi ya tafi tare da wasu magungunan wanda zai sha domin kuzarin jikinsa ya dawo. Road safety ne suka danka duk abubuwan da aka ciro a motar Saifu ga iyayensu tare da bayanin yadda suka riski labarin faruwar hatsarin, suka jajanta musu da abin da ya faru da su na gobara. Dan sun gane su Alhajin. Abba shine ya sallame su da wasu kuɗi suka wuce. Dama tuni an riga an shigar da sa hannun hukuma cikin sabon files ɗin da aka buɗe wa Saifu. Suka wuce, likita ya buƙaci da sa Abba su same shi a ofis. Haka iyayen suka bi shi duk suka zauna, sannan likita ya soma yi musu bayani kamar haka. Alhamdulillahi, gaba ɗayansu mun samu nasarar ceto ransu, sai dai ita macen tana cikin mawuyacin hali. Dan tana gaɓar mutuwa ko rayuwa saboda mummunar internal injury, ga kuma barin cikin da ta yi, ga zubar da jini da ta yi sosai wanda a yanzu addu'a take buƙata. Shi kuma namijin nasa lamarin da sauƙi, don kuwa muna fatan da ya farfaɗo insha Allahu. Muna fatan da ya farfaɗo insha Allahu zai da hayyacinsa. Maganar kuɗi kuma gashi a rubuce, za ku je ku biya. Insha Allahu za mu ci gaba da ba su taimako har su samu lafiya. Mun gode likita, Allah ya saka da alkhairi, cewar Alhaji Tahir. Dan sa Alhaji Maina sun kasa cewa komai. Haka suka fito jikinsa a sanyaye suka fice waje gaba ɗaya, suka isa wuri guda inda babu mutane suka tsaya a inuwa. Alhaji Nasir ne ya fara magana, me ya kamata mu yi ne yanzu? Mu kira malam mu shaida masa, dan gaskiya ina jin tausayin yarinyar nan a raina, cewar Tahir. To ya za mu yi? Gaba ɗayan ku an samu nasara akan naku iyalin. Ba zai yiwu na fasa sadaukarwa ta ba. Ina jin tausayin Aisha dan bai kamata ni da nake mahaifinta na saka mata da haka ba. Tunda babu wani abun da ta yi min na laifi. Mu kira malam dai mu ji me zai ce. Nan take suka kirawo wayar malam. Malam ne ce musu aikinku yana kai ga samun nasara, sai dai yanzu kafin haka aikinku ya ƙaru. Sakamakon jinin da aka ƙara wa ita wannan macen, jininta ya haɗu da na wancan mutumin. To dole sai kun nemo shi kun aika shi lahira. Dan mutumin yana da wani abu a tare da shi wanda sihiri ba zai taɓa kama shi ba. Sai dai ku salwantar da ransa da hannunku. In ba haka ba Aisha ba za ta mutu ba kuma ƙudurinku ba zai cika ba. Yana gama faɗar haka ya kashe wayar. Gumi ne ya cika su gaba ɗayansu don wayar sun haɗa ta a conference ne, duk sun saurari abin da malam ya faɗa. Alhaji Maina ne cikin tashin hankali ya ce yanzu ina za mu ga wannan mutumin bayan tun ɗazu ya bar asibitin nan? Ni fa ko talin kaka sai arziki na ya dawo tunda na iya amincewa da zan salwantar da 'yata. Cigiya za mu sanya kawai ko mu je mu bincika lab mu ji ko ya ba da adres ɗinsa da aka ɗibar mishi jinin. Ina ganin a hakan ne za mu dace sai mu bi baya. Cewar Alhaji Nasir. Tahir ya ce ƙwarai haka za a yi, amma kuma ka san ba kasafi a asibiti ake ba da bayanin mara lafiya ba. Saboda sirri ne, cewar Alhaji Maina.
Alhaji Nasir ya ce, "Gaskiya ne, kuma bana tunanin an ɗauka saboda an ce komai an yi shi ne cikin sauri. Sannan yin hakan kamar wani tonon asirinmu ne. Mu dai bincika wajen Kano Line da tashoshin motoci don bincika direban, tunda mun san sunansa." Da wannan shawarar suka koma cikin asibitin, suka samu matan suka yi musu bayanin likita, suka ƙara shiga damuwa sosai fiye da na da, saboda lamarin Aisha ya yi matuƙar tsaya musu a cikin ransu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.